للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum muna nan tare da manya-manyan malamai, wanda akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, sai ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda muke nazari da kallo da kuma duba a cikin ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, muna nan har yanzu a cikin Suratul Baƙara, kuma muna nan a mun tsaya ƙarshen aya ta 73 a cikin Suratul Baƙara, wanda aya ta 73 tana cikin shafi na 11 a cikin Alkur'ani bugun Madina ko kuma ɗan Misra. To yau in Allah yadda a cikin wannan shafi za mu duba aya ta 74, wanda aya ta 75 kai, wanda ta fara ne da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: afatatma'una ay yu'minu lakum, shin kuna kwaɗayin za su yadda da ku, watan Yahudawa kenan. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, gashi an samu wata jama'a daga cikinsu wanda suna ma jin zancen Ubangiji, wanda a nan wajen suna jin zancen Ubangiji yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Ko dai ana karanta musu Attaura suna ji, amma wannan bai sa sun gyara sun zama mutanen kirki ba, sun yi imani. Ko kuma ishara ake yi zuwa ga waɗannan mutane guda 70 wanda Annabi Musa ya wara izaɓa bayan ya tantanto su daga cikin Banu Isra'il, wanda suka je kuma suka yi roƙo, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale su, ya yadda su ji zancensa, wanda sun ji zancen Allah amma wannan bai sa sun karaya ba ko kuma sun saduda. To waɗanda akwai littafi saukakke a hannunsu, kuma asalinsu ma wasu daga cikinsu sun ji zancen Ubangiji kai tsaye, amma bai sa sun zama mutanen kirki ba. To ya ku musulmi kuma kuke tsammanin wasu Yahudawa a yanzu za su sallama muku har su yadda da cewar abin da kuke kai daidai ne? To waɗancan Allah Maɗaukin Sarki ya ce sun ji zancen Allah, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan sai su canja maganar bayan sun gane ta, sun fahimce ta, wa hum ya'lamun, kuma suna sane da cewar watan sun canja maganar Allah ne. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani sai su ce ai mu ma mun yi imani, kuma irin ku ne, abinda kuka yi imani da shi na wannan annabi wanda aka turo muku mu ma mun yarda da shi. Wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin, idan kuma suka zamanto sun kaɗaita da shashin su, qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, to sai wannan shashin nasu su dinga cewa ya za ku dinga gaya wa musulmi, kuna zantar da su, kuna ba su labarin irin hukuncin da Allah yi muku. Kalmar bima fataha Allahu alaikum tana iya ɗaukan ko dai hukuncin da Allah yi musu lokacin da suka saba wa Allah da yake cewa waja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada tagut, to zai iya ɗaukan wannan. Ko kuma atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, Abin da yake cikin littafin ku wanda Allah ya muku buɗi da shi na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ku dinga tabbatar da cewar akwai su? Liyuhajjukum bihi inda rabbikum, domin su yi jayayya da ku a gaban Ubangijinku. Watan kamar sun tsayar kun faɗi magana, sun yi amfani da ita, sun tsayar muku da hujjar da za su je su ɗaure ku a gaban Allah. Afala ta'qilun, ba ku da hankali ne? Ba za ku hankalta ba? Allah ta'ala ya ce awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Yanzu ba su san cewar Allah yana sane da abin da suke ɓoyewa ba da abin da suke bayyanawa ba. Wa minhum ummiyuna, daga cikin su Ahlul kitabi ɗin nan waɗannan Yahudawan akwai ummiyuna waɗanda su sai abin da aka gaya musu, ba sa karantawa ba sa rubutu. La ya'lamuna alkitaba illa amani, babu wani abu da suka sani na littafin attaura illa amani, face irin ƙaryace-ƙaryacen da manya-manyan malamansu suka gaya musu suka ce shine abin da ke cikin attaura. Wasu suna ganin wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, an ce wata jama'a ce a cikin Yahudawa wanda su kawai ba su yadda da littafin da Annabi Musa izo da shi ba, ba su yadda da littafin da wani annabi ma ba Annabi Musa izo da shi ba, amma sun iya zama su tsara wa kansu wasu ƙaryace-ƙaryace na son zuciya su ce wannan shine littafin da za su bi. Wa inhum illa yadhunnun, Allah ya ce ai waɗannan ba wani abu ba suke tattare da shi face zato, watan ba su da yaƙini akan abin da suke kai. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, Ubangiji ta'ala ya ce azaba da hallaka sun tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, summa yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan littafin da kuka gani a rubuce wanda su suka rubuta, su ce daga wajen Allah yake, watan saukakke ne daga Allah. Liyashtaru bihi thamanan qalilan, domin su samu wani ɗan tamani ƙanƙani na duniya, su ba da wannan abin da suka yi ƙarya suka ce daga wajen Allah ne domin su samu wani abu wanda za su ci moriyarsa a nan duniya. Allah ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba da hallaka ta tabbata gare su saboda abin da suka rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba ta tabbata gare su da hallaka akan abin da suka samu. Sun yi ƙarya, sun danganta ta da Allah, kuma sun karɓi kuɗi. To wannan ƙaryar da suka yi ta zama sanadin halakarsu. Abin da suka karɓa sun cuta balbal. Wa qalu, suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Watan Yahudawa daga cikin abin da suke ganin sun fi kowa daraja saboda shi, cewar wai azabar Allah ba za ta shafe su ba ranar alkiyama sai 'yan kwanaki. A nan akwai maganganu da malaman tafsiri suke kawowa irin cewar su Bani Isra'il suna ganin duniya ga baki ɗanta shekara 7,000 za ta yi. To tun da shekara 7,000 za ta yi, kowace shekara ɗaya za a yi musu azabar kwana ɗaya. A kowace shekara 1,000 za a yi musu azabar kwana ɗaya. Kaga in an je lahira za a yi musu azabar kwana 7 kawai kenan. In an musu azabar kwana 7 za a fito da su, sannan ragowar mutane su shiga. To duk wannan dai abu ne wanda suke faɗa wanda yake ba haka ike ba. Shine Allah ya hikaito yace sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta ba za ta taɓa shafan mu ba sai wasu 'yan kwanaki waɗanda suke ƙididdigaggu ababen ƙirgawa. Qul attakhadhtum inda Allahi ahadan, ce ne da su ya ma'aikin Allah, kuna da wani alkawari ne da kuka riƙa daga wajen Allah na cewar hakan ce za ta faru? Falai yukhlifa Allahu ahadahu. To in dai kun yi alkawari da Allah, to Allah baya saba alkawari, ballantana ma kuma ba a yi ba. Allah ta'ala ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ita wannan am din wasu suna ɗaukanta ta zo ne tana zuwa da ma'anar bal, watan am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kawai kuna faɗar wani abu ne wanda ba ku da ilimi kuma game da Allah, watan ba ku da ilimin abin da kuke faɗa. Ko kuma am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, mu ɗauke shi a matsayin kamar tambaya ne, ko ko dai kuna faɗar abin da ba ku da ilimi ne a kansa kuma sannan ku jingina shi ga Allah. Bala, abin da kuka faɗa ba haka ike ba. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya tsururuci wani mummunan aiki ya aikata shi, wa ahatat bihi khati'atuhu, sannan kurakuransa suka kewaye shi, fa ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne 'yan wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wuta.
Walladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a cikin aljanna. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su dawwama a cikin aljanna. To wannan ita ce watan tarjama ko fassara takaitacciya game da waɗannan ayoyi wanda sun fara a shafi na 11, sannan mun tsaya a ƙarshen su a shafi na 12 a cikin wannan Ƙur'ani kamar yadda na faɗa, bugun Misra. Kuma waɗannan ayoyi dukkaninsu suna cikin Suratul Baqara. So ga manya-manyan malamai, za mu sake kallon waɗannan ayoyin tun daga farko zuwa inda muka fassara domin mu ga irin ilimi da kuma irin darussa da irin fa'idoji wanda za mu iya samu, wanda mu a kan kanmu za mu wa'azantu, sannan masu sauraron mu su ma za su wa'azantu, mu ga wani irin kurakurai ne Yahudawa suka faɗa ciki a matsayinmu na musulmi al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu ga ta yaya za mu kauce wa ire-iren waɗannan kurakurai. Daman hikimar kawo labari da hikimar kawo tarihi shine domin a ɗauki izina, a ɗauki darasi, abin da aka yi na daidai a yi ƙoƙarin a yi koyi, abin da aka yi na kuskure kuma a kauce masa. Allah ya gafarta malam, za mu fara da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, sai a duba mana waɗannan ayoyin mu ga irin abubuwan da za mu samu na amfani da kuma fa'idoji.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Barakallahu fikum. Aya ta farko da Dokta ya karanta mana, afatadma'una an yu'minu lakum. Shin kuna sa rai ko kuna tsammani ko kuna marmari? Wannan ya nuna mana zukatan sahabbai da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama cike take ga fatan alheri da wani. Domin abin da ake kira tsama shine ka dinga guri ka ga wani ya shiga cikin alheri, wanda wannan shine babban abin da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora su akai, cewa khairun nas man yanfa'un nas. Kuma yake cewa ahabbul amal ila Allah sururun tudkhiluhu ala ila qalbi muslim. Cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mutum Allah ya fi so, sai ya ce wanda yake amfanar da mutane, ko kuma khairun nas man yanfa'un nas. To babu wani amfani ko wanda zaka wa mutum a duniya idan kaga ka dora shi akan shari'a, ka dora shi akan daidai, ka dora shi akan tafarki madaidaici. Saboda haka sai Allah ta'ala yake wato abin nan ɗin sahabbai cewa yanzu kuna sa rai duk da irin abubuwan da Yahudi suka yi da laifuffukan da suka yi da karkatawa da suka yi, an yu'minu, su yi imani. Sai ce bai ce bi kuma sai ce lakum. Domin ce al'iman in ya zo da ba'un a gabansa yana nufin yadda na zuci, idan kuma ya zo da lamun yana nufin yadda na fili na zahiri wanda za ka iya gani. Tunda ba za a iya gane imanin mutum a ɓoye ba sai tsakaninsa da Allah. Ha gani, qul la tu'minu walakin qulu aslamna, qalat al-arabu amanna, qul lan tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum.
Qalat al-arabu walamma yadkhul
To kaga abin da zaka iya ganewa game da mutum shine abin da ya bayyana a fili. To shi yasa ya sa lamun ya ce lakum. Shin kuna tsammani ko kuna sa rai ko kuna fata ko kuna gurin su yi imani saboda ku? Sai Allah ya faɗi dalilin da yasa ba za su yi imanin ba, duk da gurin da musulmi suke yi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallah. Wato ga wasu ɓangare daga cikin su suna jin maganar Allah. Kamar yadda doktor ya fassara mana maganar Allah, an fassara ta da ita kanta a Taura, wanda suna jinta kuma suna karanta ta. Aya ta gaba za ta ƙara tabbatar mana da haka. Sannan kalamun la an fassara shi da Qur'ani da suke ji, cewa sun tabbata Alƙur'ani bai saba ma abin da yake ɗauke da su a cikin wato littafinsu ba. Ko kuma kalaman la kamar yadda wasu ka fassara cewa a lokacin da Annabi Musa ya tafi da su zuwa ganin Allah, an ɗan jiyar da su maganar Allah. Duk da Imamul Qurtubi shi ya kore wannan, cewa in aka yi wannan ba za a keɓance kenan Annabi Musa da wani dare cewa wa bi kalami ba, cewa wannan ya kora wannan ruwaya ta Kalbi da sauransu, cewa ba ta da inganci cewa a ce su ma sun ji maganar Allah kamar yadda Annabi Musa ji, domin wata khususiya ce ta Annabi Musa da Allah ta maimaita ta Alkur'ani, wa kallama Allahu Musa ta kalima da sauransu. To kuma dai aka ɗauka cewa wanda ya ji maganar Allah, in ka ji Alkur'ani kai tsaye daga wani, maganar Allah ka ji.
Haka kuma in ka ji daga Allah kai tsaye ma magana Allah ka ji. Shi yasa ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya jiyo magana Allah. To wannan babban laifi ne wanda Allah yake jan hankalinmu cewa mutum ya ji maganar Allah, ya ji Alkur'ani. Ka taɓa gaya mana wancan darasi da muka yi a baya cewa akwai maratib guda biyar da ake so mutum ya bi domin ya fahimci maganar Allah. Na farko insat. Na farko ana magana kai kurum. Don ba kai kurum ba, shi yasa aka bambanta insat da istima. Kai insat kai kurum, sannan kuma istima ka mai da hankali kana ji. To in wani abubuwan suka faru sai faham ya biyo baya. Idan fahimta ta zo sai hibs, sai mai sai amal. To kaga ashe idan baka ma nutsu ka saurari mai Allah yake so ya ji. Shi yasa wancan da Allah ya ce wa in ahadu minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ashe mutum ya saurara yana jin karatun Alkur'ani, ya saurara yana jin maganar Allah, alama ce ta cewa ya bi hanyar da zai amfana da shi. Shi yasa ai waɗanda suke hana mutane su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama matakin farkon suke hana su. Wal gaufi la tasma'u li hadzal qur'an wal gaufi la'allakum taglibu. Ku ta hayaniya a gurin, kar ku bari mutane su gane ko su fahimta. To kaga wannan yana nuna mana wato cewa ya kamata ya zama akwai darasi. An ce sahabbai har majalisi gare su da wani zai tashi yana karanta Alkur'ani, ragowan suna saurara. Hanasa ta'al nu'minu sa'atan. Wato wannan tattaunawar da za a yi, wani yana karanta Qur'ani, wani yana saurara, to yana cikin abin da Allah yake kawo albarka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Duk inda aka haɗu ana karanta Alkur'ani ko ana koyar da shi ko ana sauraron fassararsa don a fahimta, wannan majalisa Allah zai mata albarka da abubuwa guda huɗu, wanda ba inda za ka samu wannan albarka sai a majalisar Qur'ani. Me za a yi musu na farko? Illa nazalat alaihimus sakinatu, za a samu nutsuwa. Na biyu, wa gasharhumur rahmatu, rahmatul bisu. Sannan na uku, hafarhumul mala'ikatu. To daraja tafi kowace, wa zakarahumullahu fi man indahu. Sai haka da ya ce yasma'una kalamallah. To in ka ji maganar Allah to hujja ta tsaya kanka. Sai Allah ce thumma yuharrifunahu. Maimakon daga ji sai faham sai amal, su kuma thumma yuharrifu, sai an fahimta din cewa Allah yana nufin wannan halal ne, summa yuharrifunahu sai su ce haramun ne. Wani kuma abin Allah zai ce haramun ne, sai su ce halal ne.
Sai ce halal ne.
Wanda dama shine can a cikin suratul Tauba na jin Allah ta'ala yake gaya mana cewa da aka ce sun bauta ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sai Adi bin Hatim ya zo yake cewa ai mu ba mu mai da su abin bauta muna musu sujjada ba.
Wal masih ibn Maryam.
Sai ce ba sun halatta muku abin da yake haramun ne kuka bi su ba, kuma sun halatta muku abin da yake haram da abin da yake haram. Sai ce to wannan shine bautar. Duk wanda zai zo ga abu halal kiriri a ce Alkur'ani ya ce maka haram, ko haramun kiriri a ce Alkur'ani ya ce maka halal, to wannan tahrif ya shigo. To da haka akwai tahrif na ma'ana, akwai tahrif na lafazi, akwai tahrif kuma na canza dokar gaba ɗaya ko goge ta. Akwai wani makaho da ya zo lokacin mai ido ɗaya da aka zo za a yi rajamu, sai aka ce ku kawo littafinku. Yana da shi Sahihul Bukhari. Da ya zo sai ɗora ɗan yatsa akan ayar.
Kan wajen.
Shikenan Abdullahi bin Salam yana ɓangaren musulmi ya ce bawan Allah ɗauke ɗan yatsanka. Yana ɗauke ɗan yatsansa sai ga ayar da wato aka yi maganar rajamu ƙarara ta fito a cikin littafinsu. To nan za mu tsaya sai mun dawo sai mu ɗora.
إنه القرآن حيث المعجزات.